To fa, Trump ya nuna mamaki inda yake cewa ban taɓa jin wani yayi barazanar nutsar da jirgin ruwan yaƙin Amurka ba. Yanzu haka hankulan duniya sun sake karkata zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, inda kalamai masu zafi ke tashi tsakanin shugabannin manyan ƙasashen guda biyu, Amurka da Iran. A wani sabon yanayi na takaddama tsakanin Washington da Tehran, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana mamakinsa kan barazanar da jagoran Iran ya yi. Trump ya ce a rayuwarsa baki ɗaya bai taɓa ganin wani shugaba ya fito fili ya yi barazanar nutsar da jirgin ruwan yaƙin Amurka ba, musamman jirgin ɗaukar jiragen sama, aircraft carrier, wanda ake kallonsa a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙarfin sojin ruwa na Amurka. Ya ƙara da cewa kasancewar dubban sojojin Amurka da manyan jiragen yaƙi a yankin, ya kamata hakan ya zama abin tsoratarwa ga kowace ƙasa. Amma abin mamaki, a cewarsa, shine yadda Iran bata nuna wata alamar tsoro ko ja da baya ba. Trump ya yi tambaya mai cike da ma'ana, inda yake cewa ta yaya irin wannan ƙarfi mai girma bai iya tilasta Iran ta sassauta kalamanta ba? Shin wannan yana nuna cewa tasirin tsoratarwa na Amurka yana raguwa kenan, ko kuwa Iran na ƙoƙarin nuna cewa ba za ta risana ba? A gefe guda kuma, a birnin Tehran, jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei ya mayar da martani cikin kakkausan murya a cikin wani jawabi mai zafi da ya gabatar. Khamenei ya ce tsawon shekaru 47 da suka gabata, Amurka ta yi yunƙurin kawar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, amma ta kasa. Ya kalli duniya ya ce, ba ku yi nasara ba a baya, ko ba za ku yi nasara ba a yanzu. Sai ya juya ya kai saƙo kai tsaye ga Trump, yana mai cewa duk wani yunkuri na matsin lamba ko barazana ba zai sa Iran ta rusuna ba. Har ma ya gargaɗi da cewa Iran na da ƙarfin da za ta iya nutsar da jirgin ruwan yaƙin Amurka a tekun Fasha. Kalma mai nauyi wadda ta sake tayar da hankulan masu sa ido kan harkokin tsaro. Wannan kalamai na nuni da ci gaban da Iran ta samu a fannin makamai masu linzami da kuma dabarun sojojin ruwanta. Amma tambaya ita ce, shin wannan magana ta tsaya ne a matsayin kalaman siyasa kawai, ko kuwa tana iya zama wata hanya ta shirya tunanin jama'a kafin wani mataki mai tsauri? Masana harkokin tsaro sun ce duk lokacin da manyan ƙasashe suka fara musayar kalamai masu zafi irin wannan, dole ne a kula sosai, domin tarihi ya nuna cewa wasu yaƙe-yaƙe suna farawa ne da kalamai kafin daga baya su rikide zuwa rikici na gaske. Yankin tekun Fasha kuwa yana daga cikin wurare mafi mahimmanci a duniya ta fuskan man fetur da kasuwanci. Duk wani rikici a can na iya shafar tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Idan har wani abu ya faru tsakanin Amurka da Iran, ba yankin kaɗai zai iya tasiri ba, har da kasuwanni, farashin mai da zaman lafiyar ƙasashe da dama. A yanzu haka dai abin da ake gani shine yaƙin kalamai, amma kalaman na da nauyi. Trump na nuna mamaki da rashin fahimtar yadda Iran bata tsorata ba. Khamenei kuma na nuna ƙarfi da ƙuduri, yana nuna cewa Iran ba za ta risina ba. Shin wannan zai tsaya a matsayin gwagwarmayar maganganu ne kawai, ko kuwa tekun Fasha na fuskantar wani sabon babi mai haɗari? Duniya dai na jira, masu sharhi na bibiyar duk wani motsi, sojoji na kan shiri, shugabanni na auna kalamansu, domin a irin wannan yanayi kuskure kaɗan na iya zama babban matsala. Yanzu tambayar ta rage ga ku masu kallo: shin wannan rikici zai tsaya a matakin kalamai ne, ko kuwa za mu ga wani sabon yanayi da zai sauya tarihin yankin? Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sababbin bayanai kan wannan lamari mai ɗaukar hankali. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.